Assalamu alaikum wa rahmatullah. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sirri na farraƙu. Mun zo muku da laƙani na farraƙu mai ƙarfin gaske. Abin da ake nufi da farraƙu shine idan ana so a raba saurayi da budurwa, ko idan ana so a raba namiji da mace, ko idan ana so a raba mace da mace, ko idan ana so a raba namiji da namiji, shine ake nufi da farraƙu. Idan aka samu mutane guda biyu ko saurayi da budurwa, sai aka fahimci a wannan soyayyar da suka yi babu alkhairi, to za a iya yin wannan sirrin domin a ga an raba su. Ko kuma 'yan mata ne guda biyu suke yin ƙawance, sai aka fahimci ɗaya ƙawar ba mutumiyar kirki ba ne ba, to za a iya yin wannan sirrin domin a ga an raba su. Ko kuma namiji ne da namiji suke yin abokantaka, sai aka fahimci a wannan abokantakan babu alkhairi, ko kuma kana da ɗa yana yawo da mutanen banza, ka hana shi, ka hana shi yaƙi, za ka iya yin wannan sirrin domin ka ga ka raba shi da su in sha Allahu ta'ala. Wannan farraƙu ne mai ƙarfin gaske. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri saboda su ma su amfana. Kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye in sha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to in sha Allah zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na farraƙu. Idan aka samu saurayi da budurwa suna yin soyayya, to sai iyayen yarinyar suka fahimci wannan saurayin da yake zuwa wajen 'yar tasu ba mutumin kirki ba ne, kuma sun hana 'yar tasu tsayuwa da shi amma ta ƙi. Za ku iya yin wannan sirrin domin ko kun raba 'yarku da wannan saurayin, ko kuma iyayen saurayin ne ɗanku yake zuwa wajen wata yarinya zance, sai kuka samu labari wannan yarinyar fa ba mutumiyar kirki ba ne, kuma kun hana shi, kun hana shi yaƙi. To za ku iya yin wannan sirrin domin ko kun raba ɗanku da wannan yarinyar, ko kuma namiji ne ya auro mace, bayan ya auro ta sai ya zo yake cutar da ita, yake zaluntanta, yake ha'intanta, yake musguna mata, yake zuwa mata da wasu irin ɗabi'u munana marasa kyau, yake zuwa mata da waɗansu halaye munana marasa kyau wanda ne shari'a ba ta yarda da su ba. To za a yi wannan sirrin domin a ga an raba su. Ko kuma 'yan mata ne guda biyu, ko kuma kai ne mahaifi kana da 'ya, 'yarka tana yawo da wata ƙawa wanda kai ba ka so, ka yi ka yi 'yarka ta daina yawo da waccar ƙawar taƙi. To za ka yi wannan sirrin domin ka ga raba 'yarka da wannan ƙawar. Ko kuma kana da ɗa, ɗanka yana yawo da abokanai na banza, ka hana shi, ka hana shi yaƙi. Za ka yi wannan sirrin domin ka raba shi da su. Ko kuma ubangida ne da yaronsa, sai ya zama ubangidan yana cutar da yaron ko yana zaluntansa ko yana ha'intansa. Za a iya wannan sirrin domin a ga an raba su. Ko kuma yaron ne yake cutan ubangidan, to za a iya yin wannan sirrin domin a ga an raba su. Domin wannan sirri ne na farraƙu mai ƙarfin gaske. In dai aka samu saurayi da budurwa, to sai aka fahimci a wannan soyayyar nasu fa babu alkhairi, akwai wani abu da suke yi maras kyau, to za a iya yin wannan sirrin domin a ga an raba su. Ko kuma in namiji ya auro mace, ya zo yana zuwa mata da waƴansu irin ɗabi'u munana marasa kyau, yana zuwa mata da waƴansu halaye munana marasa kyau, to za a yi wannan sirrin domin a ga an raba su. Domin wannan farraƙu ne mai ƙarfin gaske. In dai an yi don raba saurayi da budurwa za su rabu. In dai an yi don raba mace da namiji za su rabu. In dai an yi don raba mace da mace za su rabu. In an yi don raba namiji da namiji za su rabu in sha Allahu ta'ala. To 'yan uwa, sai dai muna daɗa ba ku haƙuri da ku yi mana afuwa. Gaskiya mu a bisa tsarin yadda muke ba da sirri na farraƙu, to gaskiya mu ba ma faɗan ga yadda ake yin sa, a'a. Sai idan mutum ya tuntuɓe mu ya faɗa mana ga akan abin da yake so zai yi. Idan mun ga wannan abun ya kamata, ya dace, ya cancanta, to In kuma mun ga wannan abun bai kamata ba, bai dace ba, bai cancanta ba, to dama ba mu faɗa ba ma balle mutum ya yi. Gaskiya mu ba ma faɗa har sai idan mutum ya faɗa mana ga akan abin da zai mun ga abin ya kamata, to in kuma mun ga abin bai dace ba, dama ba mu faɗa ba. To kuma 'yan uwa, muna ba da taimako ɓangaren mallaka. Yauwa, idan saurayi kana da budurwa kana so za ka mallake budurwarka, in sha Allah in ka mana magana za mu baka taimako. Ko kuma mace ne kina da saurayi kina so za ki mallake saurayinki, in sha Allah shi ma muna ba da taimako. Ko kuma mace ne kina da miji kina so za ki mallake mijinki don a zauna lafiya, to in sha Allah in kin tuntuɓe mu za mu ba da taimako. Ko kuma kai ne magidanci kana da mata, matarka ba ta ma biyayya, kana so ka mallake ta don ta riƙa ma biyayya, in sha Allah in ka tuntuɓe mu za mu baka taimako. Kuma ko da irin 'yan kasuwa, mutum yana harkar kasuwanci yana so za a masa addu'a kan kasuwancinsa, in sha Allah idan mutum ya tuntuɓe mu, za mu ba da taimako in sha Allah da ma sauran buƙatu. Ko kana bin wani mutumi bashi, ka yi ka yi ya biya ka bashin ka amma ya ƙi, in sha Allah har ka tuntuɓe mu to akwai taimakon da za mu bayar. Kuma 'yan uwa, muna yi wa kowa da kowa fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya mai salama.